أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu daman dawowa a wannan barnamij a nan gidan radiyo na Niya FM. Yau ranar Laraba, 30 ga watan Oktobar, miladiya na 2019, ɗauke da sabon darasin da muka yi alkawali mai taken lahnul ƙauli fi ma'anar ummahatil mu'minin. Kamar yadda aka sani, muna gab ko kuma wata na maulidin annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya sallamo muna, wanda abin da zai zamowa a gabanmu shine bayanai akan maulidin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasantuwan la'akari da muna soma maulidi daga 17 ga wata, wannan ya sani ari waɗannan kwanuka domin mu yi wannan karatun, wala Allah shi ma ya sallada haske akan ma'anan ummahatul mu'minin, wanda kalma ɗin ummahatul mu'minin wani alkunya ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba matan da suka auri annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai da me, da yawa yawa na al'umma sun kasa fahimtar ma'anan abin da ake kira da in an kira wata mata wadda ta auri annabi rahama da ummul mu'minin, me manufan haka? Mun ga wannan hatta da waɗanda ake kira da katra, so da yawa sadda muke tattaunawa da su, sai kaga ya bayyana min tarfil hafi akan da gaske ba su fahimci ma'anan abin da ake kira da a kira wata mata ummul mu'minin, uwar mu'minai ba, ba su fahimci haka ba. Da inayan Allah subhanahu wata'ala, ina mai kamun kafa da Fatima Zahra salamullahi alaiha, za mu sallada haske akan wannan mas'ala, wa akhiran mu faɗi mawqif ɗin Shi'a akan wa'innan ummahatul mu'minin. Bayan wannan, da inayan Allah subhanahu wata'ala, za mu yi muhawala mu nusan da al'umma mawqif ɗinmu akan ummahatul mu'minin, wa'inda da yawa mukan ji wa'insu suna hujumi akan Shi'a akan ba sa son ummahatul mu'minin. Hasha wa kalla. Inda ka ce daga cikinsu, za mu ce eh, muna da waɗanda muke ɗanyen ganye da su bisa ga wasu dalilai. Wannan kalma ta ummahatul mu'minin, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Matan da suka auri annabin rahama da wannan suna ɗin. Kamar inda Allah ke cewa wa azwajuhu ummahatuhum. Matayen annabin rahama uwaye ne ga muminai. Da wani faɗan Allah subhanahu wataala ke cewa annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ne fi cancanta daga muminai daga kansu, ma'ana manzon Allah ya fi rayuwar muminai. Wa azwajuhu ummahatuhum. Matattakin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi uwayen muminai ne. Almutabadir ila zihin, lokacin da aka yi magana akan ummahatul mu'min aka kira wata mata ummul mu'minin, uwar muminai, abin da yake gaggawa ga hankalin mutum shine idan shi mumini ne to ita uwarsa ce a imani, amma ba shi ne ma'ana na ummul mu'minina ba, ba shi ne mahangan shari'a ga ummul mu'minina ba. A'a, matan da ta auri annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi uwar muminai ce sawa'un duk ɗai, ta yi imani ko ba ta yi imani ba, to uwar muminai ce. Ma'ana tana da imani ko ba ta da shi, to uwar muminai ce. Za mu yi maganan da za mu tabbatar da wannan da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya auri mataku waɗanda kamar abin da Az-Zahabi ya faɗa a littafinsa Siyar A'lamin Nubala'i, juz'i na 3 shafin takarda na 501, Annabi rahama ya ce Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya auri mata kaman ƙwara 17, 18 zuwa 17. Yayi ruwa yana cewa daga Qatada ya ce tazawwaja 15 imra'a. Manzan Allah sallallahu alaihi ya auri matattaku 15. Sittun min Quraishin, mata shidda daga Quraish, wa wahidatun min khulafa'i Quraish, ɗaya daga khulafa waɗanda suke mabiya ga Quraish, waɗanda da idan ƙabila ta je ko baƙo ya je ga gari baya zawa haka kawai, a'a zai nemi ƙabilan da zai intima'i zuwa gare ta. Bakwai daga cikin matan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi daga cikin sauran Larabawa ne, amma ƙwara ɗaya daga Banu Isra'il, ma'ana tana daga cikin Banu Isra'il, ɗaya daga matan annabin rahama. Abu Ubaid yake cewa sabata, wannan duka abin da Zahabi yake faɗa, yace ya tabbata anna Rasulallah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tazawwaja 18 imra'a. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya auri mace 18, sab'un min Quraishin, bakwai daga Qurayshawa, wa wahidatun min khulafa'ihim, ɗaya daga khulafa ɗin Quraish ne, wa tis'un min sa'iril arab, takwas daga sauran Larabawa, wa wahidatun min nisa'i bani Isra'il, ɗaya daga matan bani Isra'il. Sai ya zana su yana cewa ta farko Khadija salamullahi alaiha, summa Sauda radiyallahu anha, summa Aisha, summa Ummu Salama radiyallahu anha, summa Hafsa, summa Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Haka ya jero su irin su Juwairiya da Ummu Habiba, irin Safiya, irin su Maimuna, Fatima bintu Shuraih. Sannan ke cewa sannan annabi ya auri Zainab bintu Khuzaima da Hindu bintu Yazid da Asma'u bintu Nu'man da Qutaila bintu Ash'as da Sana'u bintu Asma'u As-Sulaimaniyatu. Waɗannan su ne mata 18 waɗanda suka samu ɗaukakan A kira su da ummahatul mu'minin, waɗanda shi Zahabi ya kawo a littafinsa. Amma mai Ilamul Wara ya jero mata take ne haƙwara 20 waɗanda annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aura. Ta farko akwai Khadija bintu Khuwailid salamullahi alaiha, ya ce da Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, da Aisha bintu Abi Bakrin. Ta huɗu Ummu Sharik, Asma'u Guzayyatu bintu Daudan. Ta biyar ita ce Hafsa bintu Umar. Ta shidda ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, sunanta Ramla. Ta bakwai ita ce Ummu Salama radiyallahu anha, hiya bintu ammatihi Atika bintu Abdul Muttalib. Yace a'a, ita Atika ce diyar Amiru ɗan Rabi'a daga Bani Farras bin Ganam. Na takwas akwai Zainab bintu Jahash, akwai Zainab bintu Khuzaima al-Khillaliya, akwai Maimuna bintu Kharis, akwai Juwairiya bintu Kharis daga Bani Mustalik, akwai Safiya bintu Huyayyi bin Akhtab an-Nadri. Sannan Annabi Rama ya aure Aliya bintu Dabiyan, ya sake ta bayan yayi dukhuli da ita. Sannan kuma akwai Qutaila bintu Qais, ‘'yar uwa Ash'as. Akwai Fatima bintu Dahak. Akwai kuma Sana'u bintu Salt. To haka ya jero mata take irin su Laila bintul Khatim, waɗanda waɗannan mata ƙwara 20 suna daga cikin jerin matan da Annabi rahama ya aura, in ji me Ilamul Wara. A gurguje, Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wasu ruwayoyi ya auri mata 18, a wasu ruwayoyi ya auri mata 20, ya auri mata 20, amma ya bar duniya kuma dai yana da mata 9 ko kuma mata 10, a bisa ga saɓani na ruwaya na marwaita akan adadin mata nawa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bari. Wasu na cewa 9 ne, wasu ka ce 10 ne. Akwai illoli da suka sa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yakan yi aure. Annabi rahama yakan auri mace ne ba dan mujarradin sha'awa ba, a'a, yana yin wa'innan aururuka ne a bisa ga wa'insu maslahohi da wa'insu manufofi. Duk aurarrakin da Annabi rahama ya yi, ya yi su ne da wa'insu manufofi da wa'insu illoli, wa'inda wa'innan illolin su ne suke sa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi wannan auren. Misali, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya auri Zainab bintu Jahshin. Wannan aure da Annabi yayi ma Zainab bintu Jahshin da umarnin Allah subhanahu wataala, Annabi yayi wannan aure ne dan ya ɓata asar na tabanni na hukunci na jahiliya. A jahiliya mutum na da daman ya yi tabanni ɗin ɗan da ba nashi ba, ya yi tabanni ɗinsa ya zama tamkan ɗan da ya haifa, har ma zai zama akwai gado tsakaninsu a jahiliya. Sai zama Zaid bin Harisa radiyallahu anhu yana da irin wannan matsayin ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A al'ada na Larabawa, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi a taqalidul Arab ba zai auri matan da Zaid ya aura ba, dan me? A matsayin ɗansa yake a taqalidul Arab. Amma sai Allah subhanahu wata'ala yana so ya baje wannan ƙa'ida ta jahiliya, kuma roshe wannan katangan. Idan ba Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bai rosa ta, Ya karya ta, zai yi wahala sahabbai su karɓi wannan hukuncin su dinga ɗabbaka shi. Yakan iya yiwa ko sun ce sun karɓa sun yadda, sai ya zama ɗabbaka hukuncin zai gagara. Da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya auri Zainab bintu Jahash, ba dan sha'awa ba da abin da ya kama da wannan, la, saboda wani aiki a cikin risalan da Allah ya bashi. Akwai aikin da ake so a karya a ɓata shi na jahiliya, sai aka bashi daman yayi wannan. Da aka ya auri Zainab bintu Jahash ne dan wannan manufa dai. Misali, Nabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ali ya auri Sauda bintu Zam'a. Saudatu bintu Zam'a, Annabi Rahama ya aure ta na dan ya zamo malaba gare ta lokacin da mijinta As-Sakranu bin Amru ya mutu akan hanyar dawowarsa daga Habasha. Yana daga wanda suka yi hijira na farko daga Makka zuwa Habasha. A bisa hanyar dawowansa sai ta Allah ta yi a kansa, hakan yasa a sai Sauda ta zama gauruwa ce, mijinta ya mutu akan hanyar dawowa daga Habasha a wajen hijira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kada zuciyar wannan matan ya kare, wannan yasa manzon Allah ya auri Sauda bintu Zam'a. Wannan shine sirrin auren wannan mata daga ɗayan mata ta kunnan 18 ko 20 waɗanda Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya aura. Akwai Zainab bint Khuzaima. Zainab bint Khuzaima, mijinta Abdullahi bin Jahshin radiyallahu anhu. Wannan Abdullahi bin Jahshin yayi Abdullahi bin Jahshin, Abdullahi bin Jahshin, afwan, Abdullahi bin Jahshin tanassara zawjaha, afwan. Wannan Abdullahi bin Jahsh ya koma sai yayi shahada ne a Uhud. Da yi shahada a Uhud, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya auri matansa Zainab bint Khuzaima. Sahih. Sai auri matansa Zainab bint Khuzaima. Ya auri wannan mata ne domin ya ɗora zuciyanta da lallashi da shahadan da mijinta ya yi a yaƙin Uhud. Allah ya musaya mata Abdullahi bin Jahash dawa da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga wayannan mata da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya aura akan wa'insu manufofi, akwai Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, mijinta Ubaidullahi bin Jahshin, wanda na yi magana a baya a kansa a karatun da muka yi a baya mai taken mawqifu Shi'a fi adalati sahaba. Na yi magana akan Ubaidullah bin Jahash, wanda Ubaidullah bin Jahash ya yi ridda, ya koma Krista a Habasha. Lokacin da yi ridda, matansa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan ta nisanta daga gare shi, a addini ya raba su. Yanzu idan ta koma a Makka, to Abu Sufyan zai azabtar da ita, zai karya kasusuwanta. Wannan yasa ba ta da malaba illa ta yo Madina. In ta zo Madina, ba iyayenta a Madina, gatanta kawai shine manzon Allah. Dan haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, a lokacin da mijin Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, Ubaidillah bin Jahash, ya zama Krista a Habasha, ya mutu a can yana Krista, sai manzon Allah ya aure ta dan ba za ta iya komawa a Makka ba. Da wannan manufa Nabi Rahama ya aure Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Daga wayin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya aura da irin wa'annan wa'insu akhdaf, Akwai Juwairiya bintu Kharis. Juwairiya bintu Kharis, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam asli an ribe mutanenta na Banil Mustaliq, kuma sun ƙi su karɓi addinin musulunci. Amma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya auri wannan matar mai suna Juwairiyatu bintu Kharis, ya sa sadaƙinta ‘'yancin dukkanin danginta, duk ƙabilanta sun zama ‘'ya'ya akan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sadaƙinta duk danginta sun ‘yantu. Gaba ɗaya ƙabilanta na Bani Mustaliq, gaba ɗaya Annabi Rahama ya ‘yanta su, ‘yantawansu daga bauta shi a sadaƙinta. Wannan abin da Annabi Rahama ya musu ya sa suka ji cewa suna da yanzu wata alaƙa da Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma wannan auren ya zama sababin gaba ɗaya ƙabilan dukkanta Annabi Rahama ya ‘yanta su daga bauta. Wannan ya kwaɗaitar da suwa suka shiga addinin musulunci. Izan auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Juwairiya binti Kharis yana da manufa, ba mujarradin sha'awa bane. A haka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam daga irin wa'annan matan akwai Raihana bintu Amru. Annabi ya aure Raihana bintu Amru dan ya kwaɗaitan da mutanenta na Bani Quraiza su shigo addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hadafin Annabin Rahama ya cika. Sanadiyan auren Raihana bintu Amru an samu waɗan Banu Quraiza sun karɓi addinin musulunci da sauƙi. Akwai Safiya bintu Huyay, ita ma a irin wannan auren Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya mata, wadda yana so ya ja zukatan mutanenta na Banu Nadir, zukatan su tausasa su karɓi addinin musulunci. Aururuka da yawa da Annabi Rahama yi suna da akhdaf da agrat. Misali, lokacin da Ababakar ya nemi ya auri Fatima Zahra salamullahi alaiha, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al'amarin aurenta yana ga Allah subhanahu wata'ala, ba magana na bane. Da bai samu auren Fatima Zahra salamullahi alaiha ba, ya nemi ya aure wa manzon Allah da ‘yarsa Aisha, Annabi ya karɓa. Haka Umar bin Al-Khattab ya nemi ya auri Fatima Zahra salamullahi alaiha, amma Annabi Rahama ya bashi irin ansan da ya ba abokinsa cewa al'amarin aurenta yana ga Allah subhanahu wata'ala. A cikaice Annabi Rahama bai basu ba. Wannan yasa shi ma yi nacin da Annabi Rahama mai ya karɓi diyansa. To mafi yawa aurace-auracen da Annabi Rahama ya yi, ya yi su ne a bisa ga wannan mahanga na siyasa. Saura da me, akwai daga wa'annan matakun waɗanda Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya aura, amma bayan Annabin Rahama ya auri wa'annan matan, ƙarshe kuma ya sake su. Mun ɗau misali, akwai daga cikin matan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya saka, akwai Fatima bintu Dahak al-Kallabiyya. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Rahama ya ba matansa zaɓi, wadda take son rayuwar duniya ta zo a jiyan da ita daɗin rayuwar duniya, in sake ku saki mai kyau. To ita wannan matar Fatima bintu Dahak al-Kallabiyya ta zaɓi duniya akan ta rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma haka aka yi, Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama wa alihi ya sake ta. In ka koma a Isaba na Ibn al-Khajar, juz'i na 8, shafin takarda na 273, da wannan dalili Annabi Rahama ya sake ta.
Akwai Asma'u bintu Nu'man. Asma'u bintu Nu'man za mu je maganganu a kansu in lokaci ya bani. Wadda ita kuma amma yaudara ne. Lokacin da ta zo tana amarya gidan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai Aisha da Hafsa suka zo, ɗayan ta ce za ta mata kitso, ɗayan ta ce za ta mata lalle. Miskiniya tana ganin ta shigo gidan annabi ne, ta ɗauka duk waɗanda a ciki kowa lafiya launi, ba ta sa al'amarin ba haka yake ba. Sai suka ɗora ta a gadon zare, suka mata hali na kiyoshi, suka ce mata, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana bashi mamaki idan yayi amarya ta ce mai a'udhu billahi minka. Faɗi wa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi a'udhu billahi minka kalma ce shaytaniya, kalma ce mai hatsari, kalma ce ta ƙetar iyaka. Ta'aridi ne ga Annabi Rahama, kaman an nuna Annabi Rahama a saha ɗinsa, a maƙamin ɗinsa mai daraja mai girma, kamar an nuna janab ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ne, an katanta shi da wanda Allah subhanahu wata'ala ya nisantar daga rahamansa. Wannan magana babba ce wa'annan ummahatul mu'minin kwara biyu suka ɗora wannan ƴar uwarsu akai. Miskiniya bata sani ba. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana shigowa wajen amaryarsa, sai ta kada baki ta ce masa a'udhu billahi mink. Ran manzo Allah ya ɓace sosai. Janab din manzo Allah sallallahu alaihi ya ɓace da ji wannan kalma daga wannan amaryan tasa. Sai ce mata ista'astu minhu bil azim, a wani ruwaya kin nemi tsari da mai girma, ilhaqi bi ahliki, tahi gidanku. Haka ta dinga kuka tsawon zamani. A wani ruwaya ce ta mutu dan bakin ciki na abin da waɗannan ƴan uwanta uwayen mu'minai biyu Aisha da Hafsa suka mata, suka sa kashe mata aurenta da zuwanta da fitanta. Da wannan fuska Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabu da wannan matar mai suna Asma'u bintu Nu'man. Akwai daga matan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya rabu da su, wadda ake kira Ashamba'u bintu Amru. Ita Shamba'u bintu Amru, Annabi Rahama ya rabu da ita ne saboda ta kafirce ma annabtar manzon Allah, ta yi ridda. Daga ummahatul mu'minin muna iya fahimta akwai matan da Annabi ya aura, amma fi nihaya ta yi ridda, ta kafirce ma annabtar Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kana iya ganin wannan in ka koma sira annabawiyya ta Ibn Kasir, a juz'i na 4 shafin takarda na 580, yake cewa wa fi annaha qalat, ita wannan matar ta manzon Allah, wannan ummul mu'minin din wadda ta yi ridda mai suna Ash-Shamba'u bintu Amru, ta ce wa manzon Allah yawma mata Ibrahim Mu'azzam salamun lahi alai. Randa Ibrahim Mu'azzam dan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata akan Ibrahim Mu'azzam, lokacin da ya bar duniya, sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai ta kaɗa baki ta ce law kana nabiyyan lam yamut ibnahu, da a kaddara a ce shi annabi ne, to da ɗansa bai mutuwa. Ta kaka wanda annabin Allah je kadan Allah, ɗan ɗa guda ƙyalo-ƙyalo da yake ƙauna yake so, kuma a ce wannan ɗa ya mutu, kai ba annabi ba ne. Wannan ummul mu'minina Shamba'u bintu Amru haka ta yi ridda. Uwan mu'minai ce ta yi ridda. Ku koma a turas ɗinku za ku ga haka. Akwai daga wa'innan matan wadda annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita, akwai Laila bintul Khatim. Laila bintu Khatim ta nemi istiqala, ma'ana annabi ya rangwanta mata, ba za ta iya auren ba. Haka aka yi, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya rabu da ita, kamar abin da ya zo a tarihu Tabari, juz'i na 2 shafin takarda na 417. Kamar yadda aka san adatan muna dafa guna da ruwan jikinta ne. Karatun yana zuwa ne a bisa ka'idan wace da shahidu min ahliha. Bayan da Nabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya saki wannan mata, akwai Hafsa bintu Umar. Hafsa bintu Umar, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya sake ta saboda cutar wanda take yi wa Annabi Rahama Muhammad Sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya sake ta. Amma na cewa da israr da Umar bin al-Khattab yayi yasa karamcin manzon Allah da yafewa ta manzon Allah da rangwame na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya mayar da ita li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Kana iya ganin haka a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 3, shafin takarda na 479. Bayan wannan akwai Qutaila bintu Qais al-Kindiyya. Qutaila bintu Qais al-Kindiyya manzon Allah bai rabu da ita ba, amma a haka ta yi ridda bayan annabin rahama. Bayan da ta yi ridda bayan annabi rahama, wannan ummul mu'minina Qutaila bintu Qais ta kafurta bayan annabi rahama, ta yi ridda ta bar addinin musulunci. Kuna iya ganin wannan a Tabaqatu Ibn Sa'ad. A cikin Tabaqatu Ibn Sa'ad, juz'i na 8, shafin takarda na 147. Wannan turas na al-mukhalifun ya nuna muna aure-auren da annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yi. Na ba da misali akan agrat da ilal waɗanda yasa annabin rahama yakan yi aure. Ba aure ba ne na mujarradin sha'awa, aure ne a bisa ga ƙa'idoji ko kuma abin da siyasa ta hukunta, zuruf suke sawar annabi ya hanga ita wannan matan me ya dace a yi, ko dan ƙabilanta ko dan maslahanta. Amma daga cikin jerin waɗannan matan akwai wanda annabi rahama ya rabu da suwa. Na farko ko ma dai an musu yaudara, da waɗanda akwai wanda zan yi magana a kai, irin waɗanda wadda bayan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya aurat, ta samu sharfu na umuma ga muminai. Aisha take ce mata, yanzu baki kunyan ki aure wanda ya kashe uwayenki? Ta yi amfani da shazaz ɗinta da ƙurciyanta da rashin gogewanta. Domin me ita Aisha duk da suna cewa annabi ya aure ta tana shekara 9, ba gaskiya ba ne. Annabi ya aure Aisha ne bajawara, tana iya yiwa in ta ɗarruka kan wannan mas'ala ɗin. Mu tabbatar da cewa lalle bajawara aka aure ta, ba budurwa bace, kuma tana da shekara 20 da wani abu. Da haka ta dinga tura, ta dinga yin ingiza mai kan turuwa ga waɗansu ummahatul mu'minin, ta zama sababin auren su ya mutu da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. In lokaci ya bani za mu zo da wayannan in Allah ya yarda. To sai ta tada mata hamayya irin na jahiliya, ta samu a hankalinta musulunci ya kashe uwayenta dan sun kafirce ma annabin Allah, sun kafirce ma risala ilahiyya, kuma sun zama suna so su zama haɗari ga yaɗuwan musulunci. Da haka Allah ya kawar da su, ba annabi ya kashe su ba. A sai ta ce mata, yanzu baki kunyan ki aure wanda kashe uwayenki? Haka ta tadda bori, ta ce ba ta yi. Daga baya danginta suka dawo suna lallaɓin manzon Allah akan cewa an yaudare ta ne, yarinya ce, yayi haƙuri ce ba damuwa, a batta kawai. To za mu dawo mu waɗannan da waɗansu ƙisoshi daban-daban wanda za su ba mu dama mu yi tahalili, ta nan za mu iya gane ma'anan abin da ake nufi da ummul mu'minin, a kira wata mace ummul mu'minin. Wayannan ummahatul mu'minin an kira su ummahatul mu'minin ne ba dan su suka haifi kowane mumini ba, a'a, ba da wannan manufa ba ne. A ɗabi'ar Larabawa suna da, ko kuma a adabul arabi, suna da wa'insu ummahat, wasu uwaye wa'inda wannan uwaye ba su haifa ba, amma ana kiransu iyaye ba dan sun haifa ba. Kamar abin da wannan malami na al-mukhalifun as-Sa'alabi an-Nisaburi ya faɗa a littafinsa Samarul Qulub fil Mudaf wal Mansub, a juz'i na 200, a afwan, a shafin takarda na 211, wanda ke cewa alfasalu asani fil ummahat. Irin wannan fasali kuna iya samun su a littafi na Suyuti, na al'alama Suyuti, wanda littafi mai suna Al-Muzhir fi ulumin lugha, a juz'i na 1, shafin takarda na 551, wanda Annashir Al-Qudus lin nashr wa tawzi, wannan madaba'an ita ta buga littafin.
Duk sun zo da wa'insu littafani na adabi akan magana ga iyayen da su ana kiransu ummuhatu amma ba su haifa ba. Abin da zani magana da shi a nan shine Simarul Qulub, wannan littafi na Sa'alabi, a shafin takarda na 211, inda ce alfasalu asani fil ummuhati, dan mu gane ma'anan yadda ake kiran wasu iyaye amma ba su haifa ba. Ya kawo yake cewa ummul kitab, ummul qura, ummul nujum, ummul mu'minin, ummul huruf, ummul daftar, ummul ra'as, ummul tahal, ummul suwaid, ummul amir, ummu jubayn, ummu auf, ummu talha, ummu mildam, ummul manaya, ummu qash'am, ummu tabaqi, ummul khall, ummu sibyan, ummul ubaid, ummul ghilan, ummu jarada, ummu siddiq, ummu siddiq. Duk wayannan ummoma inda Sa'alabi wannan malami na luga ya faɗa a wannan littafi nasa Abul Mansur Abdul Malik bin Muhammad bin Isma'il As-Sa'alabi An-Nisaburi, littafin da Muhammad Abul Fadl Ibrahim ya yi ta haƙiƙinsa a shafin takarda na 211, ya kawo ummomin da ba su haifa ba. Sai ya fara yana cewa ummul kitab, yace ja'a fi ba'd al-ahadith anna ummul kitab, ya zo a sashen ruwayoyi cewa ummul kitab hiya fatihatul kitab. Fatiha an kira ta ummul kitab dan me? Dan ita ce ake buɗe littafi da ita na Allah subhanahu wataala. Yace li annaha hiya al-muqaddima amama kulli sura, dan ita ce ake gabatarwa gaban kowace sura, tuqra fi sallah, ana karanta ta a cikin sallah. Ya ci gaba da buga misali akan irin wa'annan, yace ummul qura, yace amma fi jaziratil arab, a jazirar larabawa, fa hiya makka, garin makka ana kiransa ummul qura, ummu kulli ard, ita ce ƙasan dukkanin ƙasa, a'zam buldanuha, mafi girman garuruwa na duniya gaba ɗaya. Yake cewa ummul qira, ummul qira, yace ana ce ma wuta ummul qira, ma'ana uwar ƙiraruwa, kututurin nai alkunya ɗin wuta ne. In Laraba suka ce ummul qira suna nuhin wuta. Sannan ya zo ga magana a ƙarƙashin nomba na 356, sai ce ummul mu'minin. Kasantuwan sunan ummul mu'minin ya kusa ya zamo ramzan munkhasiran fi Aisha, sai ya ce ummul mu'minin hiya Aisha radiyallahu anha, yace Aisha ce Allah ya dada ita. Wa kullu wahidatun min azwajin nabi, dukkanin ɗaya daga mata ta kun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ummul mu'minin ita uwar mu'minai ce. Wannan shine haƙiƙanin al'amari. Ma'ana duk matar da annabi ya aura sunanta uwar mu'minai, daga wayannan har wayan da annabi ya saka, har wadda ta yi ridda, duk suna ciki. Za mu ji da magana. Mujalladin mace ta auri manzon Allah ba shi ke nufin ba ta fi kowa imani a duniya, ba shi ne ake nufi a ƙarƙashin ma'anan ummul mu'minina ba. In Allah ya da zamu warsa, zamu yi tawrihi akan wannan insha Allah. Sai ke cewa dan faɗan Allah subhanahu wataala, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, yace annabi ne fi cancanta daga muminai daga kawukansu, ma'ana annabin rahama ya fi muminai daga kawukansu. Wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayen muminai ne. Sai yake cewa wa yurwa anna umma Aufa, yace an ruwaito injiwa as-Sa'alabi a littafin sa Simarul Qulubil Mudaf wal Mansub, yace an ruwaito daga Ummu Aufa al-Abbadiyya. Wannan matar Ummu Aufa al-Abbadiyya ce dakhalat ala Aisha, ta shiga akan Aisha radiyallahu anha, fa qalat laha, tace wa Aisha, ya ummul mu'minin. Yana bada misali ne akan menene wace ake kira ummul mu'minin. Yace sai tace ya ummul mu'minin, ya ummul mu'minai, ma taqulina fi imra'atin, me zaki ce ga wata mata qatalat ibnaha, da ta kashe ɗanta sagiran ƙarami? Fa qala, sai Aisha tace qad istahaqqat nara, ta cancanci wuta Allah. Qalat, sai Ummul Aufa al-Abbadiyya tace innahu saghir mimma tazinni, ke Aisha ɗan ƙarami ne, ba fa babba ne bai da kike tsammani, ɗan ƙarami ne. Qalat, Aisha tace qad istawjabat an-nar.
Lalle ta cancanci wuta Allah. Qalat, sai Ummu Aufa al-Abbariya tace ma Aisha, fa ma taqulin, to me zaki cewa fi imra'atin, wada ga mata, qatalan min abana'iha al-kibar, wadda ta kashe ‘'ya'yanta maiya ulufan dubbai? Wannan magana da Ummul Aufa ta yi ma Aisha, Sa'alab ya ce ta'aridan bi yawmil jamal, tana mata ta'aridi ne, habaici ga ranan Jamal, wanda a gaban Aisha an yanke masu la ilaha illallah dubbai. Faqala, sai Aisha ce, huzu bi yadi aduwatillahi, ku kama hannun maƙiya Allah ku fita min da ita. Wannan duk zaka same su a wannan littafi na Sa'alabi, domin me muna magana ne akan uwar da bata haifa ba. Me yasa kenan ake kiran matan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da uwayen muminai? An ba su wannan suna ne domin duk matar da Annabi ya aura, to wannan matan ta haramta ga duk wani musulmi duniya ya aure ta. Ba ana nufin tafi kowa imani ba don haka ta zama o muminai, a'a. Yadda idan ubanka ya auri mace, ko da ɗa aure aka yi bai duhuli da ita ba, bakinka da ita in sun rabu, in kana da goro ka bata, haramun ne gare ka aurat. Haka matar da Annabi ya aura ta zan uwar muminai, yadda mumini bai auren uwarsa, haka wannan matar da Annabi ya aura ba za ka aure ta ba. Ba wai laƙabin Ummul mu'minin ko alkuniya ɗin Ummul mu'minin yana nufin ita wadda an mata Annabi kai mumini ne, ita uwarka ce a imani, ba haka ke nufi. Min nahiyatil fiqhiyya, da mutum zai cewa matarsa ke ban ki gare ni kaman ban mahaifiya uwata ne, ta haramta a kansa shar'an, sai in an gudanar da wa'insu ababuwa waɗanda addinin Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa in an yi irin kafara ta zihari, to in an yi su wannan kam ya zama cewa maganan Allah subhanahu wata'ala ya yafe ma ta koma a matsayin mata gare ka, amma in baka yi haka ba to shikenan ta haramta gare ka. To maganan da ake kiransu ummuhatul mu'minin tana yiyan fiqihu ne cewa yadda mutum bai auren matar ubansa, to haka ne ba zai auri matar da Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya aura ba. Sun zama uwayen muminai. Shine Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi uwayen muminai ne. Dan mu kare gane haka ga abin da Aisha kanta ta faɗa, akwai ruwayan da ya zo a cikin Tabaqat Ibn Sa'ad juz'i na 8 in shafin takadda na 64, da Sunanul Baihaqi juz'i na 7 in shafin takadda na 70, da Tafsirul Qurtubi juz'i na 14 in shafin takadda na 123, da isnadi ingatacce suka yi ruwaya daga Sha'abi, daga Masruq, daga Aisha tace anna imra'atan, lalle wata mata mace, qalat ta ce ma Aisha, ya umma, ya uwata. Ta ce ma Aisha uwarta ne, ita matan tana la'akarin kanta ita ai mumina ce. Shi ko Allah ya ce matan Annabi uwayen muminai ne, domin a muminai Allah ya ce wal mu'minina wal mu'minat, akwai da muminai maza da muminai mata. Ma'ana duk inda Allah ke magana muminai maza, to Allah ya yi magana muminai mata. Dan haka sai ta itibarin kanta yanzu ita mumina ce. To tunda Allah ya kirayi matan Annabi uwayen muminai, sai ta ɗauka a bisa ga abin da mafi yawan al'umma suka gino cewa a'a ita uwarta ce a imani. Sai ta ce wa Aisha, ya umma, ya uwata. Faqalat, sai Aisha ta ce laha garat, lastu laki bi ummin, ni ba uwarki bace, innama ana ummu rijalikum, ni uwar mazajenku ce ba da matanku ba. Ashe Aisha da mas'uliyan ta haukanta ta zamowa uwar muminai, Ta san ma'anan da yasa aka kiransu ummahatul mu'minin. Cewa matan annabi ummahatul mu'minin ba yana nufin sun fi kowane duk mumini su uwayen shi ne a imani ba, a'a, ko da waɗancan da ne faɗa da sun yi ridda uwayen muminai ne, har wa'inda annabi ya saka uwayen muminai ne, ko a so ko a ƙi, da wa'inda ke cikin duk matsayinsu ɗaya. Sai Aisha ta ce mu wannan mata da ta ce mata ya umma, sai ta ce mata lastu laki bi ummin, ni ba uwarki bace, innama ana ummu rijalikum, a taƙaice ni uwar mazajenku ne muminai, ba da mata ba. Ashe Aisha ta san ma'anan da yasa ake me Allah ya kira su ummahatul mu'minin. Amma mutabadir ila zihin, in an cewa mata annabi ummahatul mu'minin, wa'insu suna ɗauka har da kafiran da muke muhawaru da suke ɗauka cewa abin da ake nufi su sun fi kowa ma imani, da haka duk wanda aka kira ummul mu'minin, in kai mai mu'mini ne to uwarka ce a imani. A ana nufin baka aurenta, shine abin da ake nufi. Za mu tabbatar da wannan insha Allah. Wannan ruwaya da aka kira Aisha ummul mu'minin ta ce ma wannan mata ni ba uwarku bace, ma'ana dan kina mumina mace, Aisha ba ta ce ba ita ba uwar mu'mine mata bace, dan me ta zama uwar mu'mine ce ta ɓangaren muminai ba za su aure ta ba, haramun ne da ba za su aure uwayen da suka haife su ba, ba za su aure ta ba. Wannan ruwaya na faɗa zan ƙara kararawa a tabaqatu Ibn Sa'ad juz'i na 8 shafin takarda na 64, da Sunan al-Baihaqi juz'i na 7 shafin takarda na 70, Tafsirul Qurtubi juz'i na 14 shafin takarda na 123, duk isnadin sun ingantacce ne. Kuna iya komawa ku ga inda Aisha ta fannada matan da ta ko ta tsayar da hanzarin matan da ta kira ta me ta kira ta da cewa a ummul mu'min, ta ce mata a'a, ni ba uwarku bace, ni kawai uwa ce ta mazajenku. Misali, an kira su da wannan suna ne saboda akwai waɗanda suka yi alƙawali, suka yi bakance, suka furta, suka idimar akan cewa in ta Allah ta yi akan manzon Allah, za su auri matan manzon Allah. Misali, wanda zai ƙara fiddo mana fili cewa abin da ake nufi da uwayen muminai su ne waɗanda muminai ba za su aure su ba, ba wai ana iya sun fi kowa imani ba ne, a'a, ana iya samun ummul mu'minin amma ta yi ridda, murtadda, amma ummul mu'minin ana samu ya jama'a. Mu koma a cikin wannan misali littafin a Suyuti, wani littafi nashi na asbabun nuzul li Imam Suyuti, دراسة الجامعة لأقوال الأئمة القرطبي وابن كثير والواحدي في أسباب نزول الآيات، دراسة وتحقيق حامد أحمد الطاهر. A wannan littafi juz'i na 336. Ba wannan ne kaɗai littafin da Suyuti yake da shi ba akan asbabun nuzul. Yana da wani littafi mai suna Al-Iklilu fil Istinbat Tanzil. A wannan ina magana akan asbabun nuzul, ba wancan littafi na Al-Iklil ba. To in mun koma wannan littafi shafin takarda na 326, yace akhraj ibn Abi al-Khatim an ibn Zaid, yace Ibn Abi al-Khatim ya fitar daga ɗan Zaidi, yace balagan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, labari ya iso ma annabi rahama amincin Allah akan sa, anna rajulan yaqul, aka ce wa annabi wani mutum yana nan yana cewa law qad tuwaffiya nabi, da a kaddara annabi ya mutu, tazawwajtu fulanatan min ba'dihi, zan auri wance a matansa a bayan manzon Allah. Billahi alaikum, daga wayannan mu'minan sahabban da suka fi kowa imani, akwai wanda yake gurin annabi ya mutu ya auri matansa. Wayannan sahabban da suka fi kowa imani din, akwai mai gurin annabi ya mutu, gurinsa annabin rama ya bar duniya dan me aure matan manzon Allah. Sai aka ɓoye wannan mutu, aka ce masa rajulan, amma zan muzakalo waye insha Allah. Aka ce ya ce zai auri fulanatan, wannan wancan zan faɗi wace ce in Allah ya yarda. Sai Allah ya saukan da wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah.
Baya kamata gare ku ku cutar da manzon Allah, an gane ko? Sai Allah ce wala an tankihu azwajuhum min ba'dihi abadan, kuma ba za ku auri matan manzon Allah ba a bayansa har abada. Kaga wannan aya ta nuna muna zamowar matan annabi ummuhatul mu'minin ba dan sun fi kowa imani ba ne, la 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 la, domin a nahiya ne mahangan auren masu haƙoran annabi ya mutu su auri matan manzon Allah. Allah ya ce ba Allah ke cewa baya kamata gare ku ku cutar da manzon Allah ko ku auri ba matan manzon Allah a bayansa, ba daman ku ba ne. Sai Suyuti hayyin wannan malami na al-mukhalifi ya sake karawa ruwa yana cewa wa akhraja Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ya fitar, ala ya ce nazalat, ta sauka fi rajulin, a cikin sha'anin wani mutum, hamma an yatazawwaja ba'da nisa'in nabi, wanda ya himmantu ya auri wasu daga matan annabi ba'dahu, bayan manzon Allah. Qala Sufyan, Sufyan ya ce zakaru, an ambata wannan mata annaha Aisha, Aisha ce, ita ce wani yake cewa in annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam wa alihi zai aure ta. Suyuti ya ƙara cewa wa akhraja an Saddi qala balagna, ya ce Saddi ya ce labari ya iso muna anna Talha bin Ubaidillah, kaga labari shiga ta fara fitowa, ya ce lalle Talha dan Ubaidillah wannan da yana daga cikin 10 'yan aljanna shine ke gurin annabi ya mutu ya aure matan manzon Allah. Aka ce Talha bin Ubaidillah qala ya ce ayukhjubna Muhammad an banati ammina, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi zai sha makance mu daga ƴaƴa mata na ammomin mu, sannan wa ya tazawwaju nisa'ana, kuma ya zo ya auri mu namu matan, la in hadasa bihi hadasun, idan wani hadari ya samu manzon Allah ya mutu, la natazawwajanna nisa'ahu, wallahi za mu aure matansa min ba'dihi, a bayansa. Akan Talha bin Ubaidillah da yake gurin mutuwar annabin rahama dan ya aure Aisha, akan sa ne Allah ya saukar da wannan aya, wanda yana daga cikin 10 'yan aljanna, amma mai gurin annabin Allah ya bar duniya ya auri matan manzan Allah. Ga Allah yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Billahi alaikum ya jama'a, ku zamo ahrar fi azhanikum, ku zamo ƴantattu a kwakwalenku. Yanzu wanda ke gurin annabin Allah ya bar duniya dan me ya aure ɗaya daga matan annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, billahi alaikum, wani daga cikin wani suke kai kolin da imani da suka fi ka imani, ka yadda? Ba a tsaya nan ba, sai da ya samu tukuici ya zama daga cikin mubashirin bil janna radiyallahu anhu. Haka al'umman nan take cin diga-digin annabi rahama. Wannan ayan ta sauka ne akan wannan mutumin. Idan muka sake dubawa akan ita wannan magana din wadda take nuna cewa tabbas a Talha bin Ubaidillah, bayan da muka ba da wannan masdari na asbabun nuzul li Imam Suyuti, dirasa jami'a li aqwali al-a'imma al-Qurtubi wa Ibn Kasir wal Wahidi fi asbab nuzul al-ayat, dirasa wa tahqiq Hamid Ahmad At-Tahir. Akwai ƙarin masadirai wanda za su nuna muna mu gane me yasa aka kirayi matan annabi ummahatul mu'minin, da wani manuwa ne, da wani dalili. Wannan zai iya fito mana fili. Za mu ga yadda ruwayoyi suka zo daga al-mukhalifun, wa'inda dukkanin wa'innan ruwayoyi gaba ɗayansu ba su yi rewa ba, suna nuni da cewa da gaske Talha bin Ubaidillah shine wanda ya yi idima kuma ya riya, ya za'ama kuma ya zargi annabi rahama da cewa manzon Allah ya sha makance su daga mata ‘'ya'yan annominsu. Ya ce wallahi idan ta Allah ta yi akan manzon Allah, ya ce za mu aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da ya faɗi haka, to sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya. A cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa Ba zai yi ba ga waɗanda suke muminai su auri matan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bayan annabin rahama. Su matan annabi a uwayen muminai ne, ma'ana mumini ba zai auri matar da annabi ya rabu da ita ba. Amma abinda muka sani mutabadir ila zihin na abinda waɗannan ke hauragiya a kansa, ba su gane lahanul ƙauli ɗin ba na ma'anan ummahatul mu'minin, sai suka ginu akan cewa abinda ake nufi shine cewa ana nufin in an ce wannan mata annabi ce ummul mu'minina, in dai kai mumini ne to uwarka ce a imani, ta fi ka imani, ba ka ki nufi, ba ka ki nufi. Saboda haka akwai dalilai waɗanda suke tabbatarwa akan cewa da gaske su waɗannan matan akwai waɗanda kamar ni magana sun yi ridda a baya. Bayan waɗanda suka yi ridda akwai waɗanda annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya saka saboda waɗansu dalilai da suka faru, ko dai an yaudare su da ko kuma ba su wani abu. Duk wannan yana nuna cewa ashe mace tana iya zamowa uwar muminai, amma ba dan tafi kowa imani ba. A'a, mujarradin annabi ya auri mace, to wannan mata haramun ce ga duk wani mumini duniya ya aure ta. Amma kun san cewa akwai matan annabi da a wagga al'umma kuma aka aure su bayan Allah ya haramta a aure matan annabi. Kun san cewa akwai matan annabin da suka yi aure da inayan Allah, in Allah ya min jinkirin kwanuka, bayan da muka tabbatar da menene ma'anan wannan kalma ta ummahatul mu'minin, cewa magana ce ta haramci, mumini ba zai auri matar da annabi ya aura ba, kuma dalilai ya sauka ne akan Talha bin Ubaidillah. Zan ƙara kawo su masadirai, za mu ƙara muku bayanin da ke nuna cewa duk da Allah ya hana, amma al'umman nan a cikin ƙetare iyakanta da karya dokokin Allah da karan tsaye, sai da aka samu sahabban da bayan manzan Allah suka aure matan manzan Allah. A cikin turasi ɗin al-mukhalifuna muke tabbatarwa, ba littafanmu bane na Kafi ko al-Istibsar ko Maladirul Faqih, ba abihar bane, la, a cikin littafani ne siha da masanid mu'tabirai waɗanda suke yaddaddu a gunku, da su ne muke babbakan ku. Da wani ke cewa quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatakum bikulli khairin wa surur. Ila liqa'i al-jadid ya ahbab rasulillah, fi amanillah.